Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Chemistry, chemistry, chemistry. Shiri ne da yake bayani dalla-dalla game da darasin chemistry. Shirin yana gangaro muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Rumbun Ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Makaranta ginshikin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi, yan uwa. Haka ne.
Darasi na farko, gabatarwa. A wannan darasin za mu gabatar da chemistry a matsayin fannin da ake samun horo da kuma ƙwarewa, sannan kuma darasi wanda wasu masu samun ƙwarewa a wani fanni na daban suke ɗauka domin sanin makama. Chemistry fanni ne a ɓangaren kimiyya wanda ya himmatu wajen sanin abubuwa, wato matter kenan a Turanci, sauye-sauyen da ke tattare da abubuwan da kuma dalilan da ke haifar da sauye-sauyen da sakamakon da ake samu idan sauye-sauyen sun faru da abubuwan da suka kama da wannan. Sannan kuma a ɗaya gefen darasi ne, wato abin da ake cewa subject, wanda wasu masu neman samun horo a wani fannin ilimi, musamman rassan kimiyya da fasaha, wato science and technology, suke ɗauka domin samun masaniya da kuma haskaka musu hanya ko tafarkin samun ƙwarewa a wannan fannin nasu. Me ake nufi da chemistry? Wato what is chemistry? Masana da dama sun baje koli sun kuma gwada kwanji, wato sun yi baje kolin fasaha wajen siffanta shi chemistry. A wannan darasin za mu taƙaitu da wasu kamar haka. Na farko akwai ma'anar da fitaccen malamin chemistry a Najeriya, wato Godwin O. Ojoko yayi a cikin littafinsa mai suna Understanding Chemistry for Schools and Colleges. Ya ce, "Chemistry is the branch of science that deals with the study of matter, its structure, composition, properties, and the changes it undergoes. It involves the study of material substances that occur on Earth and in the universe." A tasa fahimtar ya ce chemistry reshe ne na kimiyya wanda yake kula da nazarin matter. To, bari mu tambayi kanmu, wai mecece matter nan ne? To, sai a can wani guri wanda za mu zo nan gaba aka ce matter is anything that has mass and occupies space. Wato a taƙaice aka ce matter ita ce dukkan wani abin da ke da nauyi sannan kuma zai iya mamaye wani sashi ko muhalli ko bigire. To kenan chemistry yana nazarin dukkan wani abu a doron duniyan nan wanda yake da waɗancan sifofi da muka ambata guda biyu, wato yana da nauyi sannan yana iya mamaye wani bigire. Me yake nazarta? Tsarin yanayin wannan abun, wato structure, composition, wato sassansa, abubuwan da suka haɗu suka yi shi, sannan properties ɗinsa, wato siffofinsa da ya mallaka, and the changes it undergoes, da kuma sauye-sauyen da yake da alaƙa da ita wannan matter ɗin, wato wannan abu. Ya ce kuma ya haɗa da nazartar
abubuwan da ke wakana a dandagaryar ƙasa, wato earth, da kuma sararin samaniya, wato universe.
Sai Farfesa H.A. Muhammad wanda yake a Jami'ar Taiba ta Madina a ƙasar Saudi Arabia. Shi kuma ya ce chemistry is the study of matter and its properties. Kun gani? Shi ma ya maimaita ya ce chemistry nazari ne na matter da siffofinta.
The changes that the matter undergoes, da kuma sauye-sauyen da matar ke ratsawa cikinsu, and the energy associated with those changes, da kuma ƙarfi, wato tasirin da ke da alaƙa da waɗannan sauye-sauyen. A tasa ma'anar ya ce, chemistry is the study of matter and its properties, the changes that the matter undergoes and the energy associated with those changes. To idan muka dunkule dukan waɗannan ma'anoni, Ojokuku, Farfesa Muhammad, kowa ya ce study of matter. Kuma muka ce matan nan ita ce dukkan wani abin da ke da nauyi sannan kuma zai iya mamaye wani muhalli. To, a taƙaice dai chemistry fanni ne na ilimi mai matuƙar faɗin gaske wanda kuma ya shafi dukkan al'amuranmu na yau da kullum, wanda kai kanka mai sauraro da kuma kallon wannan darasin kai ma sun ce mata ce. Eh mana, idan muka ɗauki waccar ma'anar ta mata, kai mata ce, ni mata ce, kwamfutan nan mata ce, wayarka mata ce, gidanka mata ce, littafi mata ce, ruwa mata ce, tuwo mata ce. To ka gani, haka za ka yi ta kirgawa. Saboda haka fanni ne mai matuƙar faɗin gaske kuma mai matuƙar amfani da tasiri a rayuwar ɗan adam, kamar da za mu gani a wasu daga cikin darussan da za su zo nan gaba. To wannan kenan. Sai kuma mu duba alaƙoƙin da ke tsakanin chemistry da wasu fannonin kimiyya. Akwai wasu fannonin ilimi da suke yi wa chemistry kallon daddawa mai ƙara miya zaƙi. Sannan kuma suke ƙulla alaƙar zare da wata a tsakaninsu. Irin waɗannan fannoni chemistry yana zama musu fitila ne da take haskaka musu wasu fannonin bincike da ke da ruwa da tsaki a harkokinsu, kamar da muka ambata da farko. Wato akwai ɗaliban wasu fannoni waɗanda suke neman ƙwarewa a wani fanni na kimiyya ko fasaha da suke ɗaukar chemistry a matsayin subject, wato darasin da zai tallafa musu wajen samun kyakkyawar fahimta da kuma samun kyakkyawar natijar fannin da suke karantawa. Daga cikinsu akwai geology, wato fannin kimiyyar sararin duniya da sauran duniyoyi. Akwai oceanography, fannin kimiyyar tekuna da abubuwan da ya shafe su. Akwai engineering, fannin fasaha da ƙere-ƙere. Akwai physics, akwai astronomy, fannin nazarin sararin samaniya da sauran fannoni da suka hada da environmental science, biochemistry, medicine, pharmacology, nutrition, toxicology, archaeology, paleontology, forensic science da sauran fannoni masu tarin yawa, duk suna da alaƙa da chemistry. Wato ɗaliban da ke nazarin waɗannan fannonin a matsayin fanninsu na ƙwarewa sukan ɗauki chemistry a matsayin darasi, su tsakuri abin da za su tsakura su nazarta domin ya taimaka musu wajen cin cikakkiyar moriyar waɗancan fannoni nasu da suke karantawa. Wannan kenan. Chemistry, chemistry, chemistry. Alhamdulillah, ƙarshen wannan darasin kenan. A ƙarƙashin wannan bidiyon akwai majoni wanda za ku iya latsawa domin juyar takardar aiki. Sannan kuma ku daure ku ba da taku gudunmuwar ta hanyar yaɗa wannan shiri, subscribe na tashar da kuma dangwalar madannin like. Domin saduwa da mu ana iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na sada zumunta. Idan aka shiga Facebook, Twitter da YouTube aka rubuta kalmar Rumbun Ilimi, za a ƙulla zumunta da mu. A duk lokacin da muka sabunta wannan tasha za ku samu saƙo ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi. Ko kuma a sadu da mu ta kafar WhatsApp 08039648244.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi. Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.